Rikicin Isra'ila da Iran, me ya jawo shi? Rikicin Isra'ila da Iran ya samo asali ne tun a shekarar 1979 a lokacin da aka kifar da gwamnatin Sarki Shah. A Iran an kafa Jamhuriyar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Ayatollahi Al-Khumaini. Kafin shekarar 1979, Isra'ila da Iran ƙawaye ne, suna hulɗar kasuwanci da tsaro a tare. Bayan shekarar 1979, sabuwar Iran ta kira Isra'ila da ƙaramar shaiɗan, ta kuma daina amincewa da wanzuwarta a matsayin ƙasa. Daga shekarar 1980 zuwa 1990, Iran ta fara tallafawa ƙungiyar Hezbollah a Lebanon da kuma ƙungiyar Hamas a Gaza. A shekarar 2000, shirin nukiliyan Iran ya ƙara tsananta rikicin, yayin da Isra'ila ta kai hare-haren sirri da cyber attack a Syria da Gaza. Iran na goyon bayan Assad da Hamas yayin da Isra'ila ke kai hare-hare a sansanonin Iran. Sai a wannan shekara ta 2025 an fara ganin harin kai tsaye tsakanin Isra'ila da Iran, musamman ta amfani da jirage marasa matuƙa da missile.